Kuma yara dai kun ji yadda al'amura suke. Yanzu ya kamata a ce kuna magana da Turanci ko? Nan taron nan a ce kowa zai iya Turanci, zai iya Larabci. Haka ya kamata. Mutum ya tsaya ya dage, ke Nusaiba ki Larabci, da kai Alkali, da Usman, da Bamban, da dukkan yara, kowa ya dage koyi Larabci ya koyi Turanci. Inda idan ka je Makka shi kenan sai kai ta ainihin magana ka da Larabci ka huta. Larabci shine harshen 'yan aljanna, kowa da shi zai magana. Saboda haka yana da kyau. Hamza burgewarsa shine yana magana da harshen Manzo sallallahu alaihi wasallam. Yanzu bai burge ba? Ai, ya burge.
Ya burge.
Da Turanci da Larabci wanne ne ya fi?
Larabci.
To ashe Hamza ya daɗa kaye kenan ko? Hamza ya yi kaye. Dalilin kayansa ya yi magana da harshen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya kamata mu dage. An ji ko? Yaran da suke nan wanda za su ga wannan ainihin wannan abin da muke ɗin nan zai zauna ila ma sha Allah. Kuma ga amaryar Dr. Aliyu can ta zo ita ma da ɗan yaronta a baya. Da fatan yaron Allah ya masa albarka, mu dage, mu nemi ilimi, mu san ilimin addini, mu san ilimin zamani. Kun ji ba? To yanzu za mu koma wajen shi Alhaji Malam Hamza ya ci gaba da ba mu tarihin yadda rayuwarsa take.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Bayan haka, an haife ni a shekarar 1400, a 1994. Kuma dama na babana ne tare da taimakon babata a nan aka koya min baƙi na Arabiya da na boko ma dai gaba ɗaya. Na gama firamare shekara kusan 6 a nan. Saboda haka sai akwai wata jarabawa da muka yi ta tafiya federal. To a nan babana ya fara cewa a shi dai gaskiya federal ɗin nan in zaɓa, in dai daktan Turanci nake so ka zama sai in tafi, in kuma na Larabci ne. To saboda haka ina nuna cewa tun asalin duk abin da alhamdulillah Allah ya yi na ni'imar Alƙur'ani nan gaba, to asalin iyaye ne suka yi tarbiyya. Ya ce shi bai goyi bayan federal ɗin nan sosai ba, Ringim zai kai ni makarantar Sa'adatul Abadiyya. Kuma aka muka kaje muka kwana bayan na gama firamare, muka kwana ɗaya a Ringim, muka tafi Maigatari, za mu taho da Bello a samu a can. To dai muka zauna shekara 3, sannan na ƙara maimaita firamare shekara 3. Sannan kuma daga nan baban mu ya daɗa dawowa, aka neman mana Haɗeja, ya kai mu Haɗeja da ƙafarsa. Sanda za mu shiga Haɗeja ya ce to ka shiga da waye bai bismillah ba, a shiga da ƙafar bismillah. Muka yi bismillah muka shiga Haɗeja. Shi Allah ya ba mu alhamdulillah abin aka shan abu. Sannan na fara musabaka ne ko kuma karatu a rediyo farko a nan makarantar mu ta Gena Islamiyya, inda Abubakar Zugudu Tsugudu ya zo ya yi addu'a, ya yi na karanta Abasa, ya min addu'a, na gode Allah. Sannan kuma musabaka a gidan rediyo na fara yin daga nan Gena Islamiyya. Muka je kuma tun asalin farkon musabaka ta ne na ɗaya a izu 2. Sannan na shiga ta local government kuma farko a Maigatari. Sannan a Haɗeja na fara koyon tajwidi, na gama shekara ta 2002. Kuma wato na gode Allah sosai, na samu haddar dai Qur'ani a can, duk da dai ba ta da ƙwari. Bayan fitowa ta yanzu alhamdulillah, muna fatan Allah ya ƙara mata ƙwari. Kuma musabaka na shiga a Maigatari ta farko shekara ta 1095, 1990 ina jin da biyar ko da huɗu. A nan na fara shiga na ɗaya a local government. Daga nan kuma na je ta jiha ban ci ba, na sake zuwa ta jiha ban ci. Sai ana ta uku a Dutse da aka yi, sai na zo ne na huɗu a izu 2. A shekarar 1997 ne na ɗaya. Ne na huɗu a izu 2. 1998 kuma sai a wato 98 ne na ɗaya, ne na huɗu a izu 2. Sai 1999 kuma Sai na koma izu 20, na tsallake izu 10 saboda tangimi ne a lokacin ana tangimi, to ban shiga tangimi ba. Daga nan na shiga izu 20, sai a 1999 kuma na yi na uku a jiha. Sannan da shekara ta 2000 ta zo, sai na shiga izu 40, shi ma na yi na uku 19 a shekara ta 2001, sai na izu 60, shi kuma na yi na uku shi ma a jiha. Da 1002 ta zo, a da 2002 ɗin nan, a 2002 sai na dawo izu 40, sai kuma na ƙara na uku. To 2003 ɗin nan da ta wuce ko da huɗu ɗin nan dai shine sai na kuma na dawo, aka bani shawara cewa ya kamata na dandake 20 na dawo, shine na dawo 20, wato na zama ina da na zama na ɗaya a jiha. Ban taɓa yin na ɗaya a jiha ba sai a izu 20. Sannan na je ta ƙasa, Allah ban nasara. Yanzu gashi saura wata 1 da kwana 3 ko wata 1 da kwana 2 mu tafi ta duniya baki ɗaya. Muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu ladan Alƙur'ani, Allah ba mu nasara cikakkiya duniya da lahira. Iyaye na daman aslan su ne suke kwaɗaitar da ni, saboda akwai ma abubuwa da sai nuna iyayena tun asali da daman suna da ƙoƙarin su. Babata a firamaren su ita ma an sara mata dan an bata kyautar littafi, ga hoton nan ma yana nan cewa a ajin su ta fi kowa iya karatun Hausa. Saboda haka wannan na gode Allah matuƙar godewa, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma wannan da ina ji yanzu dai kuma na gama sakandare da shekara 2, kuma ina dai Kano ina ta maimaita karatun kafin Allah ya kawo tafiyar mu na sai.
ترجم ما تقوله.
Na.
ترجم ما تقوله باللغة العربية.
أنا بسم الله الرحمن الرحيم. ولدت سنة 1984 هجري ميلادية، ثم التحقت بهذه الابتدائية هنا وخلصت، ثم بعد 3 سنة التحقت بمدرسة العلوم العربية والدراسات الإسلامية بحديجة، ثم تخلصت، واليوم حوالي سنتين في وقت الانتهاء. ثم شاركت في أول مسابقة وأول القراءة في الحذاء هنا في مدرسة الجنة الإسلامية، ثم التحقت بالمسابقة الأولى في الحياة في إذاعة جيغاوة هنا، وفازت مدرستنا بالفائزة الأولى. ثم التحقت بمسابقة الحكومية في ميغاتري في الحزبين. ثم السنوات تقدم حتى شاركت في 20 وفي 40 وفي 60، كل هذا لا أكون فائز الأول إلا بعد أن رجعت إلى حزب 20 وفزت فائز الأول. ثم ذهبنا إلى المسابقة الوطنية في يوبي وكنت فائز الأول الحمد لله، لا بعو لا بأي اجتهاد ولا بأي يعني التكلف من الله، بل رحمة ومن منه سبحانه وتعالى، فلا نزكي على أنفسنا، وهذا إن الله يزكي من يشاء ولا يظلم نفسه. ثم الآن في الاستعدادات لاستقبال مسابقة الدنيوية، مسابقة الملك عبد العزيز آل سعود في المملكة العربية السعودية بمكة المكرمة هذه السنة إن شاء الله. بقي الآن إلا شهر ويوم أو 3 أيام. نسأل الله سبحانه وتعالى المن والكرم كما اجتمعنا هنا لشكر على ما أنعم علينا في هذه النعمة الذهاب. نسأل الله أن نجتمع مرة ثانية حتى يعني نفرح بأن الله قد من علينا في الفائز الأول في كل الدنيا، وهذا يسير على الله سبحانه وتعالى. وإن ذهبنا وما نجحنا وهذا لنا يا الله، الله يحفظ هذا لنا، يعني لا نعتبر على أن هذا يعني نقص منا أو أن الله ما من علينا، الحمد لله قد من علينا. والفائز الأول هو أن تكون تعمل بما قد تتعلم من القرآن. القرآن يعلمك آدابه، فلا بد من التمسك بها غاية التمسك، وهذا هو أول ما يسألك في الآخرة. لا يسألك عن المسابقة، بل يسألك عما عملت في الدنيا وما يعني. لذلك نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا يعني من الذين يتمسكون بما يتعلمون في دراستهم. واللهم رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وربنا قد آتيتنا، ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. السلام alaikum.
Shi Malam Hamza, irin 'yar gwagwarmayar da aka sha har zuwa halin da ake ciki yanzu, wanda insha Allah ya rage wata 1 da kwana 3 ko 2, in Allah ya yi mana nisan kwana, ya ba mu iko, za mu tafi mu raka shi, kuma muna fatan mu dawo nan kuma mu sake murnar an samu nasara. Ya nuna tawabi wa tawakkal yani alallah, cewar ba wai a je a zama na ɗaya shine ba, a'a. Mal ilmu illa amalu, kai aiki da abin da Allah ya sanar da kai na Alkur'ani shine babban nasara, ba cin masabakar. Saboda haka babu alfahari idan an ci, daga Allah ne, idan ba a ci ba, daga Allah ne wannan. Kuma abin fata shine aiki da abin da aka koya.